من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗaukin sarki da ya ba mu ikon taruwa a wannan masallaci a unguwar Nagoyi, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya, don taya ‘'yan uwarmu da ɗan uwanmu a musulunci farin cikin samun arzikin aure. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya albarkaci wannan aure, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba su zaman lafiya. Ni mai magana sunana Muhammad Bashir Bello da aka fi sani na da Asalafi Zaria, alkunya ta Abu Abdurrahman. Yadda wannan maudu'i ne mai girma wanda zai ci awoyi da yawa ana tattauna shi. Lokacin da aka bamu lokacin ba zai isa a tattauna maudu'in ba, sai dai za mu tattaɓo abubuwa masu muhimmanci ko abubuwan da suka fi komai muhimmanci a taƙaice insha Allah ta'ala. Abu na farko, za mu yi magana dangane da ainihin wato ayoyi na Alƙur'ani wanda suka yi magana akan aure. Sannan za mu yi bayanin me ake nufi da aure a musulunci, ina ma'anar aure a harshen Larabci, ina ma'anar shi kuma a musulunci. Sannan za mu ainihin yi bayani game da hanyoyin da ya kamata a bi wajen samar da aure wanda wannan auren zai yi albarka. Sannan za mu tattauna dangane da haƙƙin da miji yake da shi akan matar shi da kuma ainihin haƙƙin da mata take da shi akan mijinta. Za mu yi magana akan wannan insha Allah. Sannan za mu yi magana dangane da shawarwarin da za mu ba ainihin ita amarya wanda ya kamata ta kiyaye su, waɗanda waɗannan shawarwarin za su taimaka mata ƙwarai da gaske wajen a samu zuriya ta gari, kuma sannan a samu albarka a cikin rayuwarsu ta aure. Da farko, Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratu Al-Imran, Allah maɗaukin sarki ya ce: Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Zuyina linnasi hubbu shahawat. Allah maɗaukin sarki ya bayani a cikin Suratu Al-Imran cewa an ƙawata ma mutane ainihin son abubuwa na sha'awa, minan nisa'i, daga mata. Lafazin at-tazyin, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin littafin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an da al-Imam Ibn al-Jawzi a cikin Zadul Masir fi ilmi tafsir, ma'anar shi shine at-tahsin, a kyautata ma wani abu, ka dinga ganin shi mai kyau, mai ban ƙaye, mai ban sha'awa. To a bisa fitara da tsarin da Allah maɗaukin sarki ya halicce mu, sai Allah ya sanya ya ƙawata mana ainihin mata. Maza suna sha'awan mata, wannan abu ne na halitta, ba abu ne na ɗabi'a ba. Haka Allah ya halicci kowane namiji. Minan nisa'i wal banin, na daga mataye da 'ya'ya, wal qanatiril muqantara, da dukiya abin tarawa, min zahabi wal fidda, na zinare da azurfa, wal khailil musawwama, da abubuwan hawa na dawakai masu alama wanda ake hawansa ana yin ado da su. A wannan zamanin sai mu ce da motoci masu tsada da ainihin jiragen sama da abubuwan da ake hawa. To wayannan Allah madaukin sarki ya ce zalika mata'ul hayatid duniya, waɗannan su ne rayuwar ainihin jin daɗin rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, amma Allah yana da kyakkyawan makoma a wajen shi. Mun gano wannan da kyau? Ma'ana abu mafi na farko wanda Allah ya fara gabatarwa dangane da jin daɗin rayuwar duniya su ne mene? Mata. Mata Allah ya halicce su ne don jin daɗin rayuwar duniya. Na farko su kansu su ji daɗin rayuwar duniya, su bautawa Allah, su sami ilimi da imani da ibada. Sannan kuma maza su samu jin daɗi da kwanciyar hankali a ainihin matan da za su aura. Mun gane wannan?
To shi yasa Allah madaukin sarki a cikin suratul Rum yake cewa: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah madaukin sarki, an ja'ala lakum min anfusikum azwajan, Allah ya sanya mata daga cikin kawunan ku. Ma'ana daga cikinmu ne Allah ya halicci ainihin mata. In za mu koma tarihin Annabi Adam alaihi salam, haƙarƙarin shi ne aka ainihin cire aka halicci Hauwa, wanda ita ce asalin kowace mace a duniya. Mun gane wannan da kyau? An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa ga wa'innan matayen. Kun ga yanzu wannan aya ita ma ta ce dan a samu mene? Natsuwa. Wacce ayar da muka karanta ita kuma ta ce dan a samu mene? Jin daɗi. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah ya sanya ƙauna a tsakankaninku, Allah ya sanya jin kai da tausayi da rahma a tsakankaninku. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce lallai dangane da haka akwai ayoyi, akwai abubuwan lura ga ainihin mutane masu ainihin tunani. To a ƙarƙashin wayannan ayoyin da Allah maɗaukin sarki ya bayani a cikin Alƙur'ani, Allah maɗaukin sarki ya yi bayyana cewa ainihin jin daɗi, as-sukun, ma'anar lafazin as-sukun a larabci shine at-tuma'nina was-sakina, a samu natsuwa, a samu natsuwa, sannan da mene? Almata, jin daɗi. Wannan su ne dalilin da ya sa Allah ya halicci mata. Mun fahimci wannan da kyau? Wannan su ne dalilan da ya sa Allah ya ainihin halicci mata ga ainihin mazajensu. Allah ya halicci mata ga ainihin mazajensu don su sama musu da farko at-tuma'nina, adamul haraka, su samu natsuwa, su samu ainihin kwanciyar hankali. Abu na biyu kuma almata, su samu jin daɗin rayuwar duniya. To, wayansu hanyoyi ne za a bi wajen a tabbatar da wayannan abubuwan da wayannan ayoyin suke ainihin karantar da mu? An samu wani malami mai suna ainihin Mahmud Mahdi, Mahmud Mahdi al-Istanbuli, ya rubuta littafin da ya sa mishi suna Tuhfatul Arus, Tuhfatul Arus. Wasu malaman kuma suna kiran littafin da suna Azziwajul Islami As-Sa'id, ma'ana auren musulunci wanda yake mai arziki, wanda za a samu arziki da yawa. A cikin wannan littafin ya yi bayani akan cewa lafazin azziwaj, aure a musulunci, a harshen larabcin aka ce azziwaj ana nufin ainihin a haɗa abubuwa guda biyu su zama ɗaya. Ga yana a ƙur'ani Allah maɗaukin sarki yana cewa wa idan nufusu zuwijat, idan aka haɗa ainihin wato rai da jikin ɗan adam, an haɗa rai da jikin ɗan adam, wa idan nufusu zuwijat, kun ga an haɗa rai da jikin ɗan adam, an waye gari ba a iya bambance tsakanin rai da kuma gangan jiki, ya koma ya zama ainihin abu ɗaya, amma shi rai ɗin daban, gangan jiki ainihin daban. To kun ga lafazin azziwaj ma'anar shi shine a haɗa abubuwa guda biyu su zama ɗaya. To haka shine a Hausa ake cewa aure, shine a ɗauko mace a samu ainihin namiji a bisa ƙa'idoji da dokoki na shari'a, sai a haɗa su a wuri guda, sai su zama abu ɗaya. Daga nan sai su ta haifar da zuriya na gari wanda za su samar da ainihin tarbiyya. Mun fahimci wannan da kyau? Na'am. Da haka wannan shine tarifin da ainihin malamai suka yi. Akwai abubuwa da yawa wanda musulunci yake ainihin lura da su dangane da aure, wanda wayansu abubuwan sun shafi maza ne kai tsaye, wayansu abubuwan sun shafi mata ne kai tsaye, wayansu abubuwan an yi tarayya tsakanin maza da ainihin mata. Misali wajen neman aure da wajen ba da aure, musulunci yana son ne a ainihin nema aure a gida wanda akwai tarbiyya. Tarbiyya ta musulunci ba tarbiyya ta zamani ba. Mun gane wannan da kyau? Sannan idan kai za ka nema aure, ana son ka nemi aure ne wurin wanda take da addini kuma tana da ɗabi'a mai kyau.
Da akwai bambanci tsakanin addini da ainihin ɗabi'a. Za ka iya ka samu mace ustaziya mai karatun ƙur'ani, mai hadda, mai hadisi, mai fikihu, mai niƙabi, mai abubuwa da yawa, amma kuma ba ta ɗabi'a mai kyau. Don a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo mishi labarin wata mata cewa tana kwana tana yin sallar dare, tana yini tana yin azumi, amma kuma ta kasance tana ainihin cutar da makwabciyarta. Annabi ya ce ‘yan wuta ce. Kai tsaye Annabi ya ce ‘yan wuta ce, ba ta shiga aljanna ba. Ga kuma wata mata can a Banu Isra'il, ita kuma ta kasance tana ainihin wato ibada, tana karatun Ƙur'ani, tana ibada, tana biyayya, tana duk abin da ya kamata a yi. A zahiri ayyukan da take ayyuka ne na musulunci, amma kuma sai ta tsara wata ainihin kyanwa, wata mage, sai ta tsare ta a cikin ɗaki, ta kulle ta, ta ƙi barin wannan magen ta je ta ci abinci a waje, sannan ta ƙi ba wannan magen abinci, ta azabtar da wannan magen da ainihin yunwa. Wannan ya zama sanadiyar sakamakon mutuwar wannan magen. Wannan ya zama sanadiyar da Allah maɗaukin sarki ya ɗauki wannan matan ya sata a cikin wuta saboda abin da ta yi. Mun gane wannan da kyau? To kenan addini daban, ɗabi'a daban. Amma kuma duk wanda yake da addini, inda yana da ilimin addini kuma yana aiki da ilimin addinin shi, to ana sa ran a same shi da ɗabi'a mai kyau. Duk wanda take da ilimin addini, inda tana aiki da ilimin addininta, za a so a sa ran a same ta da ainihin ɗabi'a mai kyau. Da haka in kin tashi neman aure, ki nemi wanda yake da addini da kuma ainihin ɗabi'a. Kar ki je ki samu ustazin da bai da ɗabi'a mai kyau, bai san darajar mutane ba, bai da halaye, ki je ki aure shi. Bayan kin aure shi, ya zo ya ta azabtar da ke. Idan ya azabtar da ke, ki dawo kuma kina cewa duka haka ainihin ustazan suke. A'a, ke ce baki nemi wanda ya dace ba. Mun gane wannan da kyau? Da haka ya kamata a kiyaye wannan. Wannan matakin farko kenan. Mataki na biyu, idan aka fara neman aure, ba shi daga cikin ainihin sunna a daɗe ana neman aure kamar yadda ake a wannan zamanin. A wata 6 ana neman aure, shekara 1, shekara 2. A'a, da an zo neman aure ana ɗaukar lokacin da ya dace, sati 2, sati 3, wata 1, wata 2 ya isa. An yi binciken da ya kamata, da an tabbatar da cewa wani mutumin kirki ne, a ɗauki wannan ya a bashi. Da an tabbatar da cewa Ahlus sunna ne, yana da aƙida mai kyau, yana da ɗabi'a, yana da addini, a ɗauka ainihin a bashi. To yanzu sai ya zama saɓanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi ingantacce wanda al-Imam Bukhari ya rawaito cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. A wata riwayan, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum, idan ya zo muku, man tardawna dinahu, wanda kuka yadda da addininsa, wa khuluquhu, da ainihin ɗabi'ansa da halayensa, Annabi ya ce fazawwijuhu, ku auren mishi da ya. Illa tafalu, idan ba ku aikata haka ba, takun fitnatun fil ardi, za a samu fitina, za a samu bala'i da yawa da zai faru a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da barna mai yawa za ta yi ta faruwa. A wata riwayan wa fasadun arid, da barna wanda zai dinga bijirowa masu yawa wanda za su dinga ainihin faruwa. Mun gane wannan da kyau? To wannan yana da ainihin muhimmanci. Kenan wayansu sharuɗa, wayansu ƙa'idoji ake buƙata kafin a ce wane ya cancanta, wane is qualified, ya cancanta a bashi aure, shine ya zama addini wal khuluq. Addini wal khuluq, addini da ɗabi'a, addini da kyakkyawan ɗabi'a. Mun gane wannan da kyau? Kun ga daga cikin ɗabi'an nan sana'a ta shiga ciki da abin yi. Yana da sana'a, yana da abin yi, yana da kaza, duk ya shiga ciki. A'a, bayi da sana'a amma yana nema. To zuciyar shi bata mutu ba, yana mutumin kirki ne, za a iya bashi aure tunda yana nema. Mun gane wannan da kyau? Amma mutumin da baya da abin yi, yana da addini, shi ma ba za a bashi aure ba. Dole sai ya nema abin yi. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata ainihin a kiyaye. Allah maɗaukin sarki ya taimaka. Allah maɗaukin sarki ya ce wa ankihul ayama minkum Was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Wa ankihul ayama minkum, ayama gwagware wanda ba su da aure, wanda ba su taɓa yin aure ba daga cikin maza da waɗanda ba su taɓa yin aure ba daga cikin mata, a ainihin ba su aure, a haɗa su aure. Minkum, Allah maɗaukin sarki ya ce daga cikinku. Wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, sannan da mutanen kirki daga cikin bayinku maza da kuma ainihin bayinku mata. In yakunu fuqara, idan suka zama talakawa ne, suna da buƙata, ba su da kuɗi, yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadatar da su daga ainihin falalarsa. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa arziki ne, Allah kuma ainihin masani ne game da halin da suke ciki. Mun gane wannan da kyau? Kenan idan wane ya zo yana neman aure, amma sai aka waye gari bai da kuɗi, talaka ne, bai da ainihin wadata, za a bashi ko ba za a bashi ba? Za a bashi. Saboda Allah madaukin sarki ya ce yughnihimullahu min fadli, in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. Idan suka zama mabukata ne, talakawa ne, ba su da kokon dala, ba su da sisi, ba su da anini, za a ɗauki aure za a ba su. Allah zai wadatar da su daga falalansa, from his bounty, falalan Allah madaukin sarki, Allah zai ba su arzikin da ya fi na kowa. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwar arziki ne, Allah madaukin sarki masani ne game da halin da suke ciki, kuma Allah zai ainihin wadatar da su. Allah madaukin sarki ya ƙara cewa wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihimullahu min fadli. Wanda ba su samu daman yin aure ba su kame har sai Allah madaukin sarki ya wadatar da su daga ainihin falalar shi. Allah yana da falala da yawa, har sai Allah ya wadatar da su daga ainihin falalar shi. To ayoyin Qur'ani kuma suna nuna cewa duk wanda bai da arziki Allah zai azurta shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu wa man yattaqi Allah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mai mafita, Allah zai azurta shi ta inda bai taɓa tsammani ba, Allah zai mai arziki. Mun gane wannan da kyau? Allah zai azurta shi ta inda bai taɓa ainihin tsammani ba. Da haka lazimin arziki dai yana wurin Allah ne. Ko da wani ya zo neman ƴarku aka waye gari bai da kuɗi, wannan ba dalili ne ku ce ba za ku bashi ba. Za ku ɗauka ku bashi, matuƙar yana da abin yi, matuƙar yana da addini, mutumin kirki ne, Ahlus sunna ne, ba ɗan shi'a ba ne, ba ɗan ɗariƙa ba ne. Kar ku ɗauki aure ku ba ɗan ɗariƙa. Kun san abin da ya sa? Saboda galibi suna zuwa da siffar 'yan ɗariƙa, amma sai an yi auren kawai sai ku ga 'ya'yanku tana yawo a titi tana cewa mutuwa daɗi daɗi, Zakzaky ya turo su ya ce su abin nan. Wannan ya sha faruwa, ya sha faruwa. Yaro zai zo yana neman aure ɗan ɗariƙa, amma kuma ɗan shi'a ne ya yi taƙiya. ‘Yan shi'a kuma kowa ya san munanan aƙidinsu na zagin sahabbai da tsine ma mata Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ta yi zina da cin mutuncin bayan Allah. Amma Ahlus sunna mutumin kirki a ɗauki aure a bashi. Wannan Allah maɗaukin sarki zai azurta su ko da sun zama ainihin mawada, ko da sun zama ba su da abin yi. Allah maɗaukin sarki ya azurta mu gaba ɗaya. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata a lura da shi wurin aure, a sani da cewa aure ibada ne, aure ba al'ada ba ne. Kamar yadda wasu suke tunani, wance ta yi aure, ni ma yanzu na girma, ya kamata in samu nan da nan in yi aure saboda ƙawata ta yi. A'a, an aurar da wance, wance kuma ta taso, ya kamata ita ma a samu a aurar da ita. Mun gane wannan da kyau? Ba a yin aure saboda gasa, ba a yin aure saboda ainihin al'ada cewa haka aka samu. A'a, aure ibada ne. Al-Imamul Qurtubi Abu Abdullah a cikin tafsirin shi Al-Jami'ul Ahkamil Qur'an a mujalladi na 16 juz'i na farko ya zo yana yayi bayanin cewa ana yin aure ne dan Allah. Yanda za ki sallah dan Allah, ki yi karatun Qur'ani dan Allah, ki yi ainihin azumin watan Ramadan, ga yana yana zuwa, Allah ya sa mu gan shi, dan Allah, ki yi shi dan Allah. Duk wani abubuwan dan Allah za ki yi su ko? To aure ma ki yi shi dan Allah. Aure ma ki yi dan Allah. Shi yasa auren zamani baya lasting, baya dadewa. Me yasa? Saboda ba dan Allah ake yin aure ba. Wane ya auri wance ne saboda tana da kyau. Bayan wata 6 duk wannan kyan nata ya gushe, ya tafi. Wata 6 shikenan ta dawo tsohuwa.
Mun gano wannan da kyau? Sai ya dawo yana kinta, daga nan kuma sai shikenan ya dawo yana mata wasu abubuwan da zai sa ya sake ta ko ta yaji ko wani abu. Saboda me? Saboda ba dan Allah kai auren batun asali. Wance ta ga wane tana son shi ba dan Allah ba, tana son shi saboda kuɗin shi, ta aure shi saboda kyan shi, saboda ilimin shi, saboda ɗaukakan shi, shikenan. Bayan wani lokaci kuma sai a dawo ana samun matsala. Don haka abu mafi muhimmanci shine ana son a dinga yin aure ne dan Allah. Ana son a dinga yin aure ne dan Allah. Wannan shine abin da ya kamata amarya ta sa a zuciyarta. Ko da da ba haka ne niyyarta bayan, sai ta gyara cewa yanzu za ta yi auren nan ne dan Allah. Da haka idan da za ta wayi gari mijinta ana gobe aure ya yi hatsari, hancin shi ya dawo kunne, mun gane, haƙoran shi su fito, idan shi ya fito kamar ƙwarangwal, shikenan za ta yadda ta aure shi. Dan al'aslu shine za ta yi auren ne dan ibada, ba wai za ta yi auren ba ne dan holewa ko dan jin daɗi ko dan tana son shi saboda ko a dan Allah za ta yi. Mun gane wannan da kyau? Da za a waye gari dukiyar shi ta ƙone, komai nashi ya tashi aiki, za ta aure shi. Amma in ya zama za ki yi aure ne ba dan Allah ba, to daga nan kin samu taɓewa da asara. Dan auren naku ba zai taɓa yin albarka ba, ko da ko ya daɗe zai zama babu albarka, babu farin ciki a cikin shi. Allah maɗaukin sarki ya gyara ainihin zukatanmu. Abu na gaba da za a ainihin lura da shi wajen aure shine idan an tabbatar da cewa wane za a ba shi aure, wance za a aurar da ita ga ainihin wane, to baya halatta kuma a buɗe musu ƙofa a ce yanzu ai ya riga ya zo gida an bashi, shi kenan zai iya ɗauke ta su tafi yawo gida kaza, zai iya ɗauke ta su tafi gari kaza, zai iya ɗauke ta kai ta wurin kaza, wuri kaza. Duk wannan haramun ne jama'a, wannan ba musulunci ba ne. Ko da an yadda za a ba wane ya mace ya aura, wannan ba ya nuna ta zama matar shi ba. Mun gane? Ko da an yi irin abin da Kanawa suke yi, lefe, an zo an yi lefe, an yi me, duk an yi wa'annan abubuwan, lazumin wannan bata zama matar shi ba. Ko da iyayenta sun ce na baka, ya ce na ansa, to a al'adarmu nan ta Hausa a ƙasar Najeriya, wannan yarinyan bata zama matar shi ba. Saboda wannan al'adan, dan miji ko uba ko iyaye sun ce sun yarda mun baka, shi ko miji ya ce ya ansa, ba lazumi ba ne shikenan ta zama matar shi. Za a iya daga baya ce an dawo an fasa saboda an gano akwai wani matsala. Kenan har yanzu kenan bata zama matar shi ba. Saboda ana yaudarar 'yan mata da yawa. Wane ya ga yarinya yana son ya zina da ita dan mazinaci ne, sai ya fara nema ya yi zina da ita, sai ta ki yadda, sai ya nemi aurenta. Sai iyayen sun yadda cewa za a yi aure, shikenan sai ya fara yaudaranta, yana ɗaukanta suna tafiya wurare, ai shi ɗan boko ne, za su je dinner, za su je launching, za su je kaza, ya siyan mata abubuwa. Daga nan ya fara yaudaranta har ya kai ya fara saduwa da ita. Ita kuma ba za ta faɗan ma iyayenta ba, tana jin tsoro ko saboda yarinya ce budurwa ko wani abu makamancin wannan. Har ya zama sai an kusa aure a neme shi a rasa, wanda ya kawo cewa su ne ‘yan uwan shi da dangin shi, a neme su su ma a rasa, su ce su ma ban san shi ba, haɗuwa ne ta zamani, kawai sun gan shi ne ya ce su taimaka mai, suka taimaka, ba san shi ba. Ya sha faruwa da yawa, hadda wasu daga cikin limamanmu ya sha faruwa. Saboda haka sai an yi taka tsantsan, in an ba wani aure to ba ya nuna ta zama matar shi ba, har sai an ɗaura auren an bincike mai tsanani. Sannan shari'ar musulunci ta sanya ainihin bincike mai tsanani a wurin aure, amma mafi yawancin iyaye ba sa yin bincike mai tsanani. Ba a yi. Da ka zo neman aure da an yi bincike an gano kana da kuɗi, eh, kana da dangi, eh, shikenan sai a ce ai ta samu miji, wance ta samu miji, ma'ana ta samu mai kuɗi. Sai ya koma imanin iyaye mata da kuɗi kamar imanin Abubakar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san Abubakar ya yi imani da manzan Allah, in dai annabi ya faɗa abu to Abubakarin zai yadda. To sai zama mata sun yi imani da kuɗi irin wannan. To gaskiya saboda Allah wannan shi ma yana daga cikin kuskure. In an zo ana neman auren aiki ya kamata a sa a yi bincike mai zurfi sosai, haka kan shi na goma a kwakulo in zai yiwu a yi bincike sosai, sannan sai a ainihin ba da dama ko a ba da ainihin amincewa. Wannan yana daga cikin abubuwan da kuma kurakuran da ake yi a yawa a aure wanda ya saba makarantarwar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin kurakuran da ake yi, za a yi aure sai a je a yi fati ko a yi dina ko yanzu ma akwai abubuwan da suka fito, akwai Fulani Day da ake yi. Za a sa kayan Fulani a je a kama wani daji ana rawa ana abin nan, abubuwa dai na fasikanci, Allah ya kiyaye. Maza da mata ana wayannan abubuwan wai da suna an yi aure. Za a je a ainihin ka samu yara 'yan berori, ma'ana wanda suka fara balaga, wanda suka fara girma, su je su samo katon speaker a unguwa, su zo su hada da su da mata ana rawa, wai ana murnan aure. Duk sai an gama wannan sai a ce Allah ya ba da zaman lafiya. To wani Allah ake son ya ba da zaman lafiya, bancin kuma an saba mai, bancin kuma an fusatar da shi, kuma an ce ya ba da zaman lafiya? Wani Allah zai ba da zaman lafiya? Duk sai an kiyaye wayannan abubuwan jama'a, duk sai an kiyaye wayannan abubuwan. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Daga cikin abubuwan da za mu ainihin tattauna shine hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka zo suna magana dangane da ainihin aure. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace ne dan abubuwa guda huɗu: li maliha wa li hasabiha wa li diniha wa li jamaliha, fadfar bi zati dini taribat yadak. Annabi ya ce ana auren mace ne saboda abu huɗu. Ana auren mace ainihin limaliha, saboda dukiya. Akwai wanda zai zo zai aure ki saboda ya ga mijinki Allah ya mishi rasuwa, ya bar miki dukiya, ke kuma kina da 'ya'ya, da haka zai zo ya aure ki ne don ya iya kaiwa zuwa ga wannan dukiyar. Kun ga limaliha, ana auren mata don kuɗi. Akwai wanda zai zo ya aure ki saboda babanki mai kuɗi ne kuma ke kaɗai ya haifa. Automatic idan mahaifin nan naki ya rasu za ki ci gado mai ɗimbin yawa, to kuma shi ma yana daga cikin wanda za a ci wannan dukiyar da su. Kun ga limaliha, ya aure ki ne don kuɗinki ko dukiyarki ba don Allah ba. Mun gane wannan da kyau? Annabi ya ce walidiniha, wata kuma ana aurenta ne saboda addini. Wani ba abin da zai gani ga mace ya aure ta sai addininta. Ya ga tana da riƙon addini, tana zuwa makarantar islamiyya, makarantar wa'azi, nasiha, tana yin Qur'ani, tana riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ainihin ji cewa yana son ya aure ta saboda ya samu zuriya ta gari. Kun ga yanzu wannan ya aure ta saboda me? Addini, lidiniha. Mun gane wannan da kyau? Saboda ainihin addini. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure Hafsa Umar dan Khattab. Sai ainihin wani abu ya hada su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Hafsa ta tashi daga gidan shi ta tafi gidansu. Ma'ana Annabi ya ce ta tafi gidansu. Mun gane wannan da kyau? Nan da nan Allah madaukakin sarki daga saman bakwai Allah ya aiko da mala'ika Jibril cewa Allah yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka mai da ita. Allah ya ce ka mai da ita, fa innaha sawwamatun qawwamatun. Allah ya ce ma Annabi ya mai da Hafsa saboda Hafsa tana da yawan azumi, tana yawan sallar dare. Sawwamatun qawwamatun, tana yawan azumi, tana yawan sallar dare. Kun ga lidiniha, addininta, yanzu addininta ya ja mata daraja har Allah a saman bakwai ya shaide ta. Mun gane wannan da kyau? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wali hasabiha, wata kuma ana aurenta ne saboda dangantakarta. Ita ce familin su wane ladan, ita ce familin Sarkin Zazzau, ita ce familin su kaza, ita ce kaza, ma'ana tana da dangantaka da wasu mutane masu daraja, sai ya je ya aure ta. Dan da an taba shi sai ya ce ai ni ƴaƴan wane nike aure. Mun gane, ni ƴaƴan su wane nike aure. Kun ga yanzu wannan ya aure ta ne saboda dangantakanta. Wali hasabiha wali jamaliha ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren wata ne kuma saboda kyanta, saboda tsananin kyan da take da shi ne zai sa wani ya ce shi yana son ya aure ta. Bayan wani lokaci kuma kyan ya tafi. Annabi ya ce fadfar bi zati dini, ka rabauta da ma'abociya addini, ta ribat ya daka, hannunka zai yi riba. Duk wanda ya tashi aure, Annabi ya ce ya auri ma'abociya addini. Sai ki duba ki ga ke ma'abociya addini ce? Mun gane wannan da kyau? Kina riko da addini, hijabinki ya kai ƙasa, kina sa hijabi mai kauri ko mai shara-shara ko mai ɗama jiki. Mun gane wannan da kyau? Kina karatun Alƙur'ani? A sati sau nawa kike karanta Alƙur'ani? Kina zuwa makarantar matan aure kina koyan addini?
Kina zuwa wa'azuzzuka da ake yi, nasihohi da ake yi, kina zuwa tafsirin azumi, kina zuwa, duk sai ki duba wayannan abubuwa. Idan kin duba, daga nan sai ki ma ainihin kanki hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Allah madaukin sarki ya taimaka. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ainihin ƙara faɗi a hadisi cewa tazawwajul wadud al walud fa inni mukathiru bikum al umama yawm al qiyamah. Annabi ya ce tazawwajul wadud al walud, ku auri al wadud, mata masu ƙauna wanda suke nuna muku soyayya da ƙauna. Kar ki sake ki auri wanda ba kya so. Mun gane? Din kin san cewa ba kya son wane, to kar ki aure shi. Idan ka san cewa ba ka son wance, kar ka aure ta. Saboda Annabi ya ce tazawwajul wadud. Alwadud jam'i ne na alwud. Lafazin alwud kuma daga almawadda ne, ƙauna, affection, ƙauna, tsananin ƙauna. Alwalud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu haihuwa, ku auri masu haihuwa, ku auri masu haihuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inni mukathiru bikum al-umama yawm al-qiyama, saboda ni zan yi alfahari da yawan ku ga sauran al'ummomi a ranar alkiyama. Mun gane wannan da kyau? Annabi ya ce a aurin mata masu ƙauna wanda suke tsananin nuna ma mazansu ainihin ƙauna, wanda suke nuna mazansu soyayya, sannan kuma wanda suke ainihin haihuwa, ba wanda ba ta son haihuwa ba, tana yin family planning. Yanzu akwai wata allura da ta fito wanda allura ne kawai ake ma mata, mata ake ma allura. Za ki je a miki allura, shikenan za ki wa yansu shekaru ba za ki haihu ba. Kin ga kin yi asara, kin yi asara. Mata ce Allah ya sa tana haifan ‘yan uku, ‘yan uku. Duk lokacin da za ta haifi sai ta haifi yara uku. Aka ƙara lokacin da ta haifi yara huɗu, ta ƙara haihuwa ta haifi yara biyu, sai ya zama ta ƙi jinin yaran saboda tana shan wahala mai tsanani a rayuwarta. Sai tana ma yaran baki, tana tsine ma yaran, tana musu baki. Sai aka waye gari yaran gaba ɗaya sai Allah ya musu rasuwa, duk sai suka mutu. Ta haifi yara sun kai fiye da 20 da wani abu, amma duk sai suka mutu. Sai ya zama guda biyu ne suka rage, biyun kuma mata ne. Ɗaya ta yi aure a cikin Zaria, ɗaya kuma ta yi aure a garin Kano. Amma gaba ɗaya ba sa tausayinta, ba sa ƙaunarta, ba ma sa zuwa wajenta, saboda ta gama musu baki. Mun gane wannan da kyau? Kuskure ne ya zama ba kya son haihuwa. Ki dinga son haihuwa, ki dinga son haihuwa. Ƙa'ida Qur'aniya, Allah yana cewa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki, ki tashi ki yi sana'a, mijinki ya tashi ya sana'a, ku riƙe wannan iyalin naku, Allah zai sa muku albarka. Amma in ya zama ba kya son haihuwa, ki je a miki family planning, ki je a miki kaza, ki je a miki kaza, duk wannan abubuwa ne, tsari ne na Yahudawa. Shi yasa zan yi amfani da wannan damar in faɗakar game da ainihin allurar polio da ake zuwa ake muku. Allurar polio da ake zuwa ake muku, polio vaccines da ake zuwa ana ɗiga muku, wannan allurar guba ce, ku daina bari ana ma 'ya'yanku. Saboda asali ku je ku duba website ɗin www.thinktwice.com/secret. Ku je ku duba a website, za ku ga zai nuno muku display ɗin page ɗin da ainihin Turawa da kansu na America suka bayanin cewa wannan allura ce wadda asali an yi ta ne don ta rage adadin haihuwa. Domin Musulunci ne mutum zai auri mata huɗu ko mata uku, ya zama duk matan nan suna da yawan haihuwa, nan da nan sai ya zama ya haihu yara da yawa, ya tara zuriya. To sai ya zama Amerikawa da Yahudawa suna tunanin cewa idan aka bar mutanen nan suka ci gaba da haka, za a yi waye gari lokacin da sun yawa da yawa. To yawa kuma alama ne na ƙarfi. Mun gane? Yawa alama ne na ƙarfi. Ko Musulunci yana son yawa, ga yana Annabi ya ce fa inni mukathiru bikum al-umma yawmal qiyama. Da haka sai ana kawo ana ɗiga ma yara alluran polio, ana cewa ga yana allurar polio ne ana ɗiga muku. Kada ku bari a muku allurar polio. Wannan ita ce magana mafi inganci. Allah maɗaukin sarki ya taimaka. Daga cikin abubuwa masu muhimmancin da ya kamata a lura da su a aure, na farko, amarya ya kamata ta lura da abubuwa kamar haka. Abu na farko mun yi bayani, ta yi auren nan don Allah, ba don wani dalili na duniya ba. Abu na biyu, ta zama Tana nuna ma mijinta tsananin soyayya da ainihin ƙauna. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo shi a cikin littafin Adabuz Zifaf fi Sunnatil Mutahhara, cewa duk matar da ta cutar da mijinta a gidan duniya, sai matar shi ta aljanna hurul ain za ta ainihin ce ma matar duniya, ki daina cutar da shi, ya kusa ya rabu da ke ya ainihin dawo wajenmu. Idan kina cutar da mijinki a gidan duniya, kina mai abin da baya so, ya ce ki mai mishi tuwo miyar kuka, tuwon masara, jan masara miyar kuka, ke kuma ki mai dambu saboda ke bazazzagiya ce, ya ce ki mai kaza, ki mai kaza, duk wayannan abubuwan matar shi ta aljanna za ta dinga ainihin cewa ya kusa ya rabu da ke ya dawo wajenta. Mun gane wannan da kyau? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ba za ta taɓa sauke haƙƙin da na Allah, haƙƙin Allah da yake a kanta ba, har sai ta sauke haƙƙin miji wanda yake a kanta. Ba za ki taɓa sauke haƙƙin Allah da yake a kanki ba. Ma'ana yanzu za ki waye gari ke mai sallah, azumi, zakka, sadaka, biyayyen iyaye, kyautata wa makwabta, duk wa'innan abubuwan sada zumunci, amma sai zan mijinki kina mai tsiwa, kina mai fitsara, kina mai rashin kunya, saboda an samu wayansu ƙawayenki shedanu yan shekara 38, 37 wanda sun daɗe ba su yi aure ba har sun riƙa, suna son su kashe miki aure, su je su zaga su aure mijin, suna ziga ki, suna cewa ai ki daina mai biyayya, ki daina mai kaza, zai raina ki, zai yi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sallan da kike yi da azumi da karatun Qur'ani da biyayyen iyaye da kyautata makwabta da sada zumunci gaba ɗaya ba zai miki amfani ba ranar alkiyama. Duk matar da take neman aljannan ta sai ta mijinta biyayya. Wuri ɗaya ne ba za ki ma mijinki biyayya ba, shine in mijinki ya nemi ainihin ki saba ma Allah, kamar mijinki ya neme ki ta ainihin dubura, ba za ki ma mijinki biyayya ba. Ko mijinki ya nemi ki wani abu na saban Allah, ba za ki ma mijinki biyayya ba. Amma duk abin da yake biyayya ne ga Allah, wajibi ne sai kin ma mijinki biyayya akan wannan. Mun gane wannan da kyau? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rantse da wanda ran shi yake hannunsa, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi. Kun ga ko ba karamin magana bace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba matar da za ta sauke haƙƙin Allah a kanta har sai ta sauke haƙƙin mijinta a kanta. Da haka biyayya ga miji wajibi ne. Shi yasa daga cikin shawaran da muke ba wanda ba su yi aure ba, in kin san zaki auri mijin da ba za ki mai biyayya ba, kar ki aure shi. Abubuwan da matan boko suke yi ko yan boko su daina burge ku. Ya zama miji ya fita, mata ta fita, miji ya daka ma mata tsawa, ita mata daka mai tsawa. Duk wannan ba shi daga cikin tsarin auren musulunci. Dole ki yi biyayya, biyayya wajibi ne, biyayya ainihin dole ne, saboda rayuwar mace gaba ɗaya yana ƙarƙashin maza ne. Lokacin da kike yan yarinya, mahaifinki dai ci gaba da lura da ke. Mun gane, da kin taso kin girma, kin zama babban mace, sai ki aure, daga nan kuma sai mijinki sai ya dawo ya lura da ke. Idan Allah ya ma mijinki rasuwa, ko Allah ya kaddara cewa kun rabu da mijin amma kin samu kanki kin tsufa, daga nan kuma 'ya'yanki da kika haifa sai su lura da ke. To kin ga gaba ɗaya rayuwarki tana ƙarƙashin wani ne. Kenan tunanin cewa ke yanzu ba za ki ma mijinki biyayya ba saboda kada ya raina ki, saboda kina jin kanki, wannan tunanin ya saba tsarin da Allah madaukin sarki ya halicce ki akai. Mun gane wannan da kyau? Shi yasa Allah ya ce a cikin suratul Baqara, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim. Mata suna da kwatankwacin haƙƙin da maza suke da shi akan matansu, amma bil ma'ruf, da kyautatawa. Kina da haƙƙi akan mijinki, shi ma yana da haƙƙi akan ki. Amma Allah madaukin sarki ya ce walil rijali alaihinna daraja, maza suna da ainihin wani daraja da falala akan ainihin matansu. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. Mun gane? Allah ya ƙara cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su ne suke tsayawa akan matansu, su suke ba matansu tarbiyya, su suke kula da matansu, su ne suke ainihin tsayawa su musu duk abin da ya kamata su musu. Mun gane wannan? Wannan ayoyin su ma suna bayani ne game da haƙoƙin ainihin miji akan mata Da kuma haƙƙoƙin ainihin mata akan ainihin miji. Daga cikin haƙƙin miji akan matar shi ko akan matarsa mai kananci, na farko shine ainihin wato dole matan nan ta kiyaye mutuncin mijinta, yana nan ko baya nan. Ina ma'ana wannan magana? Idan mijinki yana nan, ki kiyaye mutuncin shi. Duk abin da ya ce ki yi, ki yi, in dai bai saba ma Allah ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko kenan. Sannan lazumin kiyaye mutuncin shi, ki kiyaye mutuncin 'ya'yan shi. Kar ki dinga barin yara ba wanki, kayan su yayi datti, ba a musu brush ba, kansu yayi ya dukunkunu, yara gaba ɗaya ga su nan dai kamar yaran aljanu, sun yi butu-butu. Dole ki ɗauki wannan yaran ki wanke su, ki gyara su, su fito fes-fes. Ko da baku da sabulu wadatacce, abin da ake da shi a yi amfani da shi a wannan yaran tsafta. Wannan kiyaye mutuncin miji ne, saboda idan yaran sun fito cikin unguwa za a ce yaran wane ne, yaran wane, to kuma sai a gansu da irin wannan halin, kin ga baki kiyaye mai mutuncin shi ba. Mun gane wannan da kyau? Sannan idan mijinki baya nan, duk wanda zai zo gidan dole ya zama mijinki ya san da zuwan shi. Dole ya zama mijinki ya san da zuwan shi. Wallahi wani yake gaya min cewa yana zuwa neman aure, amma idan ya je, an ma sa musu rana sun kusa aure, amma in ya je wurin wanda yake yin zancen da ita, idan ya kira ta ta fito gida ta zo, sai ya zama kuma an yi daidai da lokacin da wani ƙaninta ko wanta kuma ya kira ta ya ce kuma ta zo. Suna magana sai wani wanta ya kira ta ya ce mun sai ya ji kishi, kishin da kamar ya sa hannu ya mangara wannan wan. Kun ga wanta ne, amma kuma yana jin kishi. Mun gane wannan da kyau? To mijinki ko da ƙaninki ne ko wanki ya zo ya same ku ku biyu a gidan, sai ya ji kishi. Ya san cewa ba zai yi aure ki ba, ba abin da zai faru, amma dai dole sai ya ji kishi. Saboda maza suna da kishi sosai. Da haka duk wanda zai zo gidan dole ki sani, ki sanar da shi cewa wane wane zai zo. Duk wanda za ta zo gidan dole ya sani. Ko da ƙawarki ne za ta zo sai ya sani. Kada ya zama kawai ki buɗe ƙofa, kowa ta zo kowa ta fita, gidanki ya zama wurin cin kasuwan ƙawaye. Duk lokacin da ƙawaye suka yi yawa ga yarinya, sai sun rikita mata gida, sai sun lallata mata al'amari. Dole ya zama ya san wanda zai zo, ya san wanda zai fita. Sannan ki kiyaye mai dukiyar shi. Kada ya siyo TV ko ya so wani abu, bayan kwana 3 ya zama an lallata TV. Ya zo ya kunna a ce ai baya yi, ya me ya faru? Yara sun lallace, yara sun lallata. Ya aka yi ba su tsinka sarƙar da take wuyanki ba? Ya aka kika bari suka ainihin lallata wannan TV? Ma'ana yanzu sarƙar da take wuyanki na zinare ta fi wannan TV muhimmanci. Dole sai ki lura da wayannan abubuwan. Mun gane wannan da kyau? Wannan shi ma yana daga cikin lazumin kiyaye mutuncin miji. Sannan dole ki kula da kanki, duk abin da zai cutar da ke sai kin lura da shi. Sannan kai ki zauna da jahilci, duk da kika ji ana wa'azi, karatu, ki nemi izinin shi, in ya baki izini ki je, in bai baki izini ba ki hakura. Kai ki ce ke dole dole dole, a ki hakura, ki ci gaba da bin shi a hankali, sannan a hankali har ya ainihin baki izini ki je inda zai ainihin amfanar da ke. Wannan yana daga cikin haƙƙin miji akan mata. Kaɗan daga cikin haƙƙin miji akan mata. Haƙƙin mata kuma akan miji shine ciyarwa. Dole miji ya ciyar da matarsa. To yanzu ciyarwa, idan ya zama ƙawarki ana ciyar da ita naman talotalo, kullum tana shan madara da tana cin kayan daɗi. Dan kayan daɗi a wurin talakawa wayannan su ne kayan daɗi, amma a wurin masu kuɗi wannan ba kayan daɗi ba ne, sunansa abinci. Yanzu idan aka samu wanda baya cin tuwo, baya cin tuwo mai kuka, yana shan wahala, kullum sai dai ya samu ya ɗan ci ganye, ya ci kaza, ya rayu. Sai aka kawo mai tuwo da ainihin miya kuka da tantakwashi da man shanu da kaza, a wurin shi wannan sunan shi abincin daɗi ko abinci yan gayu. To haka da haka duk abin da aka kawo miki wannan shine naki, ki daina hange-hange. Yana daga cikin abin da yake rusa aure, ya zama kina hangen cewa mijin wancan yana mata kaza, ke ma me yasa mijinki bai miki? A'a, duk abin da ya kawo ki haƙura da shi, saboda yanzu ibada kike yi, ba wai kin zo ne ki miƙe kafa ki ji daɗin duniya ba. Duniya ba ta dawwama. Mun fahimta, duniya ƙarewa take, yanzu yanzu za ku bar duniya. Da haka dole a lura da wayannan abubuwan. Abinci, miji ya lura da ainihin abincin matarsa. Tufafi, dole miji ya kiyaye ma ainihin matar shi wannan.
Dole miji ya ainihin lura da wannan ainihin ilimi, ilmantarwa. Dole miji ya lura da ainihin wannan, ya zama ya baki dama kin je kin yi ilimi, kina zuwa makarantu, kina ainihin ƙara karatu. Allah maɗaukin sarki ya taimaka. Abu mafi muhimmanci a rayuwar aure, abu mafi muhimmanci a rayuwar aure ita ce soyayya. In kin san zaki auri wanda ba kya so, kake aure shi. Idan an yi sa'a kin auri wanda ba kya so, to ki fara san shi, so na gaskiya, ba so na yaudara ba. Mun gane wannan da kyau? Soyayya tana da muhimmanci. Babin soyayya babi ne mai faɗi a musulunci, wanda mun tattauna a wani wa'azi da muka yi a unguwar Jushi, wa'azin goron sallah, dangane da ainihin soyayya a musulunci. Soyayya a musulunci, ku karanta littafin Ibn Taymiyya, Qa'idatun fil Mahabba, da littafin Ibn al-Qayyim, Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin, Dausayin Masoya. Za ku ji yanda ake soyayya a musulunci. A nan ne za ku gane cewa 'yan boko ba su iya soyayya ba, a musulunci ne aka iya soyayya. Sannan ku karanta littafin Tauqul Hamama na al-Imam Ibn Hazmin al-Andalusi, za ku ji bayanai da ilimi masu ɗimbin yawa wanda za ku sha mamaki a kai. Soyayya tana da muhimmanci, ya zama kina nuna mijinki soyayya, kuna ƙara daɗewa kuna ƙara soyayya. Ba wai kun gama soyayya a waje kun zo gida kuma kuna zama haƙuri ba. A'a, a gida ne ake yin soyayya, a waje ana yin fira ne, ana tattaunawa ne, ki fahimce shi ya fahimce ki. Idan an zo zama aure, to a nan ne ake yin soyayya. Mun fahimci wannan da kyau? Wani daga cikin magabata ya wuce ta gefen gida, sai ya ji ainihin wani yana dukan matar shi, yana dukan matar shi, tana kuka tana ihu. Sai ya ƙara wucewa, sai ya je wani gida, sai ya ji ana wani ma mijin yana ƙara dukan matar shi tana ihu. Daga nan sai ya ɗaura hannun shi a kai, ya fara waƙa, yana rera waƙa, yana cewa: "Ra'aitu rijalan yadribuna nisa'ahum fashullat yamini yawma adribu Zainaba." Yace: "Ra'aitu rijalan, na ga wayansu mazaje, yadribuna nisa'ahum, suna dukan matayensu, fashullat yamini, Allah ya sa hannuna ta shanye, yawma adribu Zainaba, ranar da zan ainihin da ki matata mai suna Zainab." Ya ci gaba da waƙa, yana waƙe ta, yana cewa: "Fa Zainabu shamsun wan nisa'u kawakibu, idza tala'at lam yabdu minhunna kawkabu." Fa Zainabu shamsun, matata Zainab rana ce, wan nisa'u kawakibu, sauran matan kuma ainihin taurari ne. Idza tala'at, idan matata ta bullo, ma'ana in ta bayyana a cikin mata, lam yabdu minhunna kawkabu, babu wani kuma tauraro daga cikin taurarin mata da za su ainihin bayyana. Kun ga yanzu idan da babu soyayya mai tsanani da ƙauna da kula tsakaninsu da matar shi, zai yi wannan addu'ar ya adda Allah ya sa hannun shi ya shanye ran da duke ta? Ba zai yi ba. To amma in ya zama kin koma da kin haifi yarinya ƙwaya ɗaya, sai ki daina gyara jikinki, shikenan, sai ki daina kwalliya, sai ki daina tsafta. Ke yanzu yara sun fara miki kuka, an fara ce miki mama, da haka ke ma yanzu kin zama mama, kina jiran mutuwa ki ne ta zo. Matsala ta faru. Dole dole idan kin yi aure, ko da 'ya'ya 10 kika haifa, ki din ci gaba da gyara jikinki, kina kwalliya, kina fesa turare, kina nuna mijinki kula ta musamman da ainihin soyayya. Allah madaukin sarki ya taimaka. To an nuna mun cewa ainihin lokaci yayi, duk da ba mu ƙarasa ainihin tattauna abubuwan da ya ainihin muka so mu tattauna ba, amma abu mafi muhimmanci shine mu sani da cewa daga cikin sunna, idan an yi aure ana son a yi walima. Ita kuma walima ana yin ta ne kwana 3 bayan an yi aure. Misali, yau an tare da miji da mata, to yau Juma'a, Asabar, Lahadi za a iya kira walima, ko ranar Litini za a iya ainihin a kira walima. Mun fahimci wannan da kyau? Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yayin da ya auri matar shi mai suna Safiya. Da Annabi ya auri Safiya, bayan kwana 3 ya kira ainihin walima. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya auri Zainab binti Jahshin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ainihin walima, an yi walima. Abdurrahman ibn Auf da ya zo garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada shi da Sa'id ibn Rabi', suka zama ƴan uwa. Ya so ya bashi mata, ya ki karɓa. Ya shiga cikin garin, kasuwar garin Madina, ya kasuwanci, ya dawo. Daga nan ya aure. Bayan nan da ya zo ya gama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aure, Annabi ya ce mishi: "Aulim walau bishatin, ka yi walima ko da da akuya ne." Da haka ana son a yi walima, ana son kuma waliman na a kira bayan Allah kowa da kowa, da talakawa da mawadata.
Sannan kuma ana son waliman nan ta zama koda da akuya ne, ainihin ko wani abu na nama wanda mutane za su amfana da shi insha Allah. Allah madaukin sarki ya sa albarka a wannan aure. Allah madaukin sarki ya ba su ‘ya'ya na gari. Allah ya sa yaron farko da za a fara haifowa a haifo mana Sheikh Jafar Mahmud Adam. Allah ya albarkaci wannan aure. Da wannan muke cewa fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah. Na'am, akwai mai tambaya ko?
Na'am.
Akwai mai tambaya.
To, assalamu alaikum malam.
Alaikum salam.
Dan Allah, ta kasance da ita da maƙociyarta ba su zama mai kyau saboda ba sa yin ma juna magana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma ita ba ta riƙe ta a zuciyarta ba da komai ba.
Na'am.
To dan Allah malam, yaya rayuwarsu?
Mai tambaya ta yi tambaya cewa da ita da makwabciyarta ba sa zama mai kyau, ba sa yi ma juna magana, ma'ana suna yin gaba. Da haka me yaya rayuwarsu? To a musulunci gaba haramun ne, baya halatta ka kaurace ma dan wanka musulmi sama da kwana 3. Mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi wani alheri shine wanda ya fara musallama. Da haka ki je ki mata sallama, ki mata sallama, ki ce mata assalamu alaikum, ki bata hannu ku gaisa. In ma ba za ta baki hannu ba, ki mata sallama, ki gaishe ta, ta gaishe ki. Mun gane wannan da kyau? Wannan shine abin da yake wajibi akan ki ki aikata. Idan ba haka ba, Allah ba zai dinga karɓan sallolinku da azuminku ba. Za ki azumin watan Ramadan, Allah ba zai karɓa ba. Za ki sallah da duka, Allah madaukin sarki ba zai karɓa ba. Wajibi ki je ki mata sallama. Allah madaukin sarki ya shirya da mu gaba da. Na'am, shikenan ko? Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ake kashe wannan.